To, kasancewar ka yi shekara 8 a bisa mulki a matsayinka na gwamnan jihar Katsina, shin ya rayuwa ta kasance maka bayan sauka daga kan mukami?
Wato na farko zan fara da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu dama muka tafiyar da shugabanci na jihar Katsina shekara 8, kuma muka gama, muka zo ga mu zanne cikin ƙoshin lafiya da kuma iyalaina da kuma sana'ata ta aikin lauya na ƙasa da ƙasa da na kamfanonin jiragen sama da na kamfanonin duniya, wanda na saba yi dama kafin in je in zama kwamishinan shari'a a jihar Katsina kuma na zama gwamna. To alhamdulillahi, ba abin da zan ce sai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
To, wasu da yawa, musamman 'yan siyasa, idan sun sauka daga kan mukami suna koken cewa al'umma suna jayewa daga gare su bayan sauka daga mukami. Shin ya naka ɓangaren?
Gaskiya na gode ma Allah. Ni yanzu kullum na shiga cikin jihar Katsina, in banda in haɗu da mutane masu godiya da sa albarka, gaskiya shi nake gani a rayuwata. Kuma Allah ne yake nufan mutum ya ga irin wannan. Yawanci akasari sai baka da rai ma sannan ake yabon abin da ka yi. Amma gabana, gaban idona, kuma na san tun da ke 'yar Katsina ce, kuna jin bayanan mutane a gida. Mutane mafi yawa suna sa albarka. Ba lallai ba ne kowa da kowa ya ce ya gamsu da abin da aka yi. Saboda haka rayuwar ɗan adam take. Amma dai akasari mafi yawan mutane suna fatan alheri, suna addu'a. Ni ko na gode ma Allah.
To, ka yi shekara 8 a kan mulki, magajinka Masari shi ma ya yi 8 kafin ya kammala a 2023. Shin ko ya za ka kwatanta ƙwazonsa ta fuskar ayyukan raya ƙasa?
To ai gaskiya ba na iya kwatanta abin da ya yi, saboda gaskiya ba ni cikin harkar gwamnatin lokacin, kuma ban san abin da suke.
Amma kai ɗan jihar Katsina ne kuma ka ga da abubuwan da aka yi.
To ai abin da zan gani daban yake da abin da mutanen gari za su gani. Su mutanen jihar Katsina su za su baki ba'asin abin da suka gani ba ni
To mai magana akan abin da kai ka gani.
To me na gani? Na ya shekara 8. Allah ya ba shi iko ya shekara 8, kuma shi ma ya gama.
Ta ɓangaren ayyukan da aka yi na yayi na raya ƙasa, me za ka ce akai? Kana ganin sun gamsar ko kuwa?
Ni ba ni ne wanda zaki tambaya ko aikin da aka Katsina sun gamsu ba, bani office. Mutanen Katsina zaki tambaya ayyukan da Shema ya muku kun gamsu, wanda Masari ya muku kun gamsu, can zaki samu amsa.
To ai shi ma Shema ɗan Katsina ne.
Eh, ai Shema ɗan Katsina, amma ba Katsina nake zanne ba. Yawanci tun da bar office na fi zama Kaduna ko Abuja. Kin ga kenan akwai abubuwa da yawa da za a yi Katsina ban san su ba. In na ce zan yi magana kansu, ban ma shi Masarin adalci ba, ban ma jihar Katsina adalci da al'ummarta.
To sai kuma aka ji daga bisani Shema ya bar jam'iyyarsa ta PDP. To ya aka yi aka haihu a ragaya?
To ban sani ba ko haihuwa a ragaya ne ko gaskiya kike faɗi. Maganan gaskiya shine na bar jam'iyyar PDP tun 23 ga watan March 2023, 2023.
Amma baka fito ka bayyana ba.
A'a. Abin da ya faru, su PDP suka fito suka ce sun dakatar da ni daga memba na PDP da Anyim Pius Anyim, tsohon president na Senate, da Ayo Fayose, tsohon gwamnan Ekiti. Amma ni kaɗai ne aka ce an haɗa har da executive committee na party daga ward, local government da state, an dakatar da su. Kuma na ce ban ga dalili.
Sai ka fita.
Ni kuma na rubuta takarda na ba da 23 ga watan March 2023. Na ce ba a bi ƙa'ida ba. Ni na yi mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa mai kula da jihohi 19 na Arewa. Ni ne chairman na National Disciplinary Committee na PDP a lokacin. Ni ne drafting rules of procedure na discipline na ƙasar nan. Amma aka waye gari ba wanda aka gaya ma ga laifin shi. Ba a ce ga abin da kai ba. Kuma mutanen da aka zaɓa suna da shekara 2 da rage musu gama tenure ɗinsu. Zaɓaɓɓi, duly elected people by the PDP system. Amma wasu suka waye gari suka ce sun suspend nasu. Shi yasa na ba da 48 hours notice cewa a dawo da su, kuma a lifting suspension kansu, a lifting kaina, sannan kuma a dawo a yi mun bayanin me yasa aka yi haka. In ba a yi ba within 48 hours, na bar jam'iyyar PDP. Na ba da wannan takarda a matsayin notice na bari. Bayan awa 72 sai aka dawo aka ce an dawo an lift suspension kaina, wato dakatar da an janye shi, da Ayo Fayose da Anyim Pius Anyim. Ni kuma abin da na ce, wanda aka zaɓa wancan bayan Allah da suke kan kujera an cire su ba kan ƙa'ida ba, ba a ce komai ba, sai aka naɗa caretaker. To tun daga lokacin kin ga ina bar PDP.
To amma ba kai tunanin ya kamata ku tsaya ku sake gina jam'iyyar ba?
Eh, gina jam'iyya, na yi kwamishinan shari'a ma kafin gwamna. Na yi deputy national chairman na PDP. Na yi chairman na National Security Committee. Na yi chairman na South South Reconciliation Committee. Na yi chairman na People Democratic Institute a cikin PDP. Ni member ne na caucus na PDP, na Board of Trustees na PDP, na NEC na PDP.
Amma aka tashi aka waye gari wasu za su ce sun sallame ni ba tare da an tambaye an gaya min ga dalili ba. To ashe ban da hujjar da zan je in ce na fita. So na fita. Tun 23rd of March na fita. Komawa ta jam'iyya kuma kake manta. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba kowane ɗan Najeriya iko abin da ake cewa freedom of association. Ina da 'yancin association duk wanda ke so a Najeriya. Duk jam'iyyar da nake so ina association da ita. Kuma na yi choosing as of right in association jam'iyyar APC at this stage.
To wasu kuma na zargin cewa ka yi hakan ne kawai saboda yanzu PDP ba ta da mulki. Kamar Shema ba zai iya zure zaman adawa ba kenan?
Yau na zanna shekara 9 ina cikin adawa, ko kin mance? Shekara 9 ina cikin adawa, ina cikin jam'iyya, ban bari ba despite duk abin da aka yi mani. Sai yanzu kuma na tashi koma, sai in koma kafin zaɓe. Ai abin da aka yi mani kafin zaɓe aka yi mani shi. Da sai in koma lokacin in kwaɗa kuɗi kujera nake yi. Ban koma ba.
Amma an ga wasu da yawa magoya bayan ka sun koma jam'iyyar APC kafin zaɓe.
To sai a ce kada mutum ya exercising rights ɗin shi na freedom of association. Da yana magoyi bana sai in bari a je a cuce shi?
Kai ka tura su kenan?
Na ba su dama, na ce duk wanda ke so ya je ya join. Wanda bai baka amana ba ya ce ka ci amana shi. Ai ba a ba mu amana jihar Katsina na zaɓen da ya wuce 2023. Tun da ko PDP bata ba mu amana ba, ni in particular. Wasu 'yan APC ta ɗauko ta ce ta ba su amana su da harkar Katsina. Ina zane. Saboda haka sai in ci gaba da zama. Wanda bai son yi da kai, ina amfani ka yi hulɗa da shi? Sai ka ƙyale shi ya hidimar shi. Kai ma ka je ka yi taka. Ban hana su yi tasu ba, wanda zai hana ni in tawa.
To amma baka jin wasu na iya zargin cewa wannan matakin da ka ɗauka daidai yake da butulci ga ita jam'iyyar ka ta PDP?
Wallahi ban butulce musu ba. In wani abu ne su suka butulce mani.
Me suka yi maka?
Ina mataimakin shugaban jam'iyya, na yi mata na ƙasa, ina member na duk organs na party. A ce na je a rediyo kawai an ce an suspend na. Haba. Ya kamata a ce ma ko da wasa ne an ce wane ga laifin da ake kuto maka da shi. Sai dai in ji aka yaɗa labarai. Haka ke siyasa, haka ke jam'iyya.
To yanzu dai gashi Shema ka zama ɗan jam'iyyar APC. Wane muradin siyasa ya sanya ka ko ka koma jam'iyya mai mulki?
Eh, abu mai sauƙi ne. Da ke da ni da duk wanda ke ƙasar Najeriya da masu sauraron abin da Najeriya take ciki da ƙasar waje ma sun san Najeriya ta shiga wani yanayi. Kuma yanayin nan, tsakani da Allah, in muna son mu gaya ma kanmu gaskiya kuma mu sa tsoron Allah ciki, sai duk wanda yake nufin Najeriya da alheri da jihar Katsina da alheri ya zo ya ba da gudunmawa a ciki Najeriya abin take ciki. Ba zai yarda ba duka mai foreign arms ɗin mu ce mun zanna gefe guda. Wai ko mutane guda kamar gwamna ko shugaban su kaɗai za su warware problem Najeriya. Bai yiwuwa. Duk mutumin kirki ya kamata, kuma duk abin da zai kawo ci gaba a jihar Katsina, Najeriya, ina tare da shi. Duk abin da zai kawo ci baya ga Najeriya ban tare da shi. Ya suke mulki yanzu, amma kar ki manta yanzu an wuce maganar siyasa. Zaɓe aka yi aka gama, aka yi kotu aka gama. Yanzu gwamnati ce take aiki. Gwamnatin da ke aiki a jihohi da local government da federal suna buƙatar taimakon duk wanda ke ba taimako da gudunmawa.
To amma kana ganin 'yan adawa su ma ba su da wata rawa da za su taka? Dole sai ka shiga gwamnati ne za ka iya ba da gudunmawa?
A ina? 'Yan adawa? Ya adawa sai an yi ta da principles. In ana yin ta ta gaskiya don ƙasa da al'umma, za ta yi nasara. In ana yin adawa don biya buƙatar kawuna ko group ko interest, ba ta kai ko ina ba.
To me ya sanya kai baka tsaya ka yi taka adawa irin wannan ba?
Ai ko shekara 9 ina cikin PDP. Shekara 8 APC na mulki, ba na APC. Party kuma ina association da gwamnan jiha ta wanda na tabbata har ga Allah zuciyar shi da manufar shi kan Katsina alheri ne. Na ga abubuwan da ya ɗauko, matakan da ya ɗauka tun da ya fara. Kuma alhamdulillahi ina cikin wanda ke ba da shawara yanzu kan za a tafi da al'ummar jihar mu da jihar mu baki ɗaya.
Ka ce Najeriya tana cikin wani hali, wani hali Najeriya take ciki?
Ke baki sani ba? Ai duk ɗan Najeriya ya san Najeriya ta samu kanta cikin wani yanayi na tsaro, tattalin arziki da rashin samun walwala ga al'umma. Wannan duk ƙasar nan ne. Amma more so mu jihohin Arewa. Akwai maganar tsaro tana da yawa ƙwarai da gaske, rashin tsaro a jihohin Arewa. To kuma tsakani da Allah dole ne sai an haɗa kai. Ya fi ƙarfin yanzu ka ce mu shugaba ka zaɓi gwamnati ko shugaban shi kaɗai zai warware maka matsala. Ba wanda ke da magic wand da zai warware matsalolin Najeriya nan take. Ko ba yau suka fara ba, ko ba wata 9 aka fara banditry a Najeriya ba. Shi ne lokacin da wani mutane suka zo mulki. Ba wata 9 ago aka fara ba. Ba wata 9 ago aka fara lalace abin kuɗin naira ba. Shekara 8 da ta wuce nawa kike sayan dala in kin je cikin dala ko za ki tafiya umra? Yau nawa kike sayan ta?
To amma duk ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC ne.
You see, that is why nake ce maki tun farko cewa maganan jam'iyya ba fa shine central need to me ba.
Na joining jam'iyyar APC, yes, don ya kamata ba zan je ina cewa na zo in ba da gudunmawa ba a jihata ma kawai, alal misali. Kuma ba ni tare da in tsaya cikin system ɗinsu in sun kira meeting in je. Ni ƙasa ce ke gabana, da al'ummar ƙasa ke gabana. Kuma duk abin da zan ba da, wallahi ba sai na tsaya na jira wani ya ce mana in je ba. Zan kai kaina inda nake ganin za a ba da gudunmawa Najeriya ta zauna lafiya.
To amma ya kake ji yanzu ganin ka a cikin mutanen da kuka yi kakkausar hamayya a baya a lokacin da kake kana mulki, a wasu lokuta har da ma kausasan kalamai da barazana?
Eh, haka ne. Kin san ita siyasa dama haka ta gada. Za ka yi tarayya yau da wanda kake hamayya da shi, gobe za ku yi rashin tarayya da shi. Kamar yadda aka ce ne, a siyasa baka da permanent friend ko permanent enemy. Interest ɗin me ka sa gaba? Ni interest ɗin al'umma na sa gaba.
Duk da dai ka ce muradinka a jam'iyyar APC shine a samu zaman lafiya, amma yawanci 'yan siyasa kan koma wata jam'iyya daga wata jam'iyyar da suke bisa wani alkawali da aka yi masu ko na mukami.
Ai da alkawari ko mukami nake bi, kina ji ko? Da ƙila na koma APC kafin a yi zaɓe, yadda kowa ya kowane ɗan siyasa ke yi.